Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
A'udhu billahi, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwana na wannan majamu'a mai tarin albarka. ‘Yan uwana na wannan gida, manya-manyan waliyai da manya-manyan shehanai da manya-manyan malamai da manya-manyan almajirai irina. To, ina yi mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Na'am. Wai Hausawan mu sun ce in kana da kyau ka ƙara da ado. Amma da farko dai ga nambar mu nan ta WhatsApp. Za ka iya neman mu ta kai, za ka iya kiran mu ko ka mana magana ta WhatsApp. Kafin mu gama bayani ga ta nan. Na'am. Yau ma dai mun zo muku da wani sirri, ko kuma in ce tsari ga 'ya'ya, ga iyaye, ko ga dukiya, kai ga gidanka gaba ɗaya. Shi wannan in ka yi shi. Na'am, wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske, mujarrabin ne. Na'am. Da mu ma iyaye da kakanni dai sai muka tashi muka ga suna yi, kuma su suka ba mu wannan dafa'i. Saboda haka shine na ga bai dace a ce mutum in ya samu abu ba ya ce kome kowa ya samu wai kar a dinga hannun ɗan tsako. Kai ne samu na ka samu ka ƙi dangi. Ina, ni bana haka. Duk abin da yake hannuna, idan har Allah ya sa abin ya zo min, na yi tunani a kansa, na san 'yan uwana musulmi za a ƙarar da shi, to zan yi ƙoƙari na ga na kawo muku shi, insha Allahu. To, ka san wasu za su baka laƙani sai su ce maka kar ka ba wa wani. Ina, ni bana haka. Kuma ni in har mutum zai bani wani laƙani ya ce min ba zan ba wa wasu ba, to ni fa tun a wajen zan ce maka a'a, ya riƙe kayanka. Sakamakon ni ba zan iya ba. Don in har na samu laƙani, to meye amfanin laƙanin? In ka bar shi ma, in ka baka ba wasu ba ma, to fa a nan duniya za ka bar shi. Abin da ka ba wasun shi ne zai amfane ka. To ka ga meye riba? Ka ga kai da ka bayar kai ne da riba, ba wa'inda suka abu nan ba. To, insha Allahu, mu dai in dai kuna ba mu gudunmawa 100%, to insha Allahu dai akwai wasu sirrika da nake so in saka. Manya-manya ne wanda ni gaskiya tsakani har ga Allah ni ma ina ɗan kokwanton saka su, amma ni ba wai ina abu nan ba ne. To saboda irin gudunmawar da kuke ba mu, Zan yi ƙoƙari na ga na samu lokaci na sakar muku wa'innan sirrika insha Allahu. Amma dai ku yi haƙuri, insha Allahu zan yi ƙoƙarin na ga na sakar muku shi. Hausawan mu sun ce dama in ke na yawo, zabo na yawo, wataran za a haɗu. To insha Allahu ku ci gaba da bamu gudunmawa kamar yadda kuke bamu a wayannan lokutan. Kuma muna ganin irin gudunmawar da kuke bamu, muna amfana. Kuma don Allah muna so duk wanda ya samu, duk wanda kake gani yana ɗan cikin wani hali, to kai ma kamata yayi ka sanar da shi. Insha Allahu muna so da Allah, saboda ƴan uwana musulmi a ƙaru da yawa sosai. Muna so ku ɗan dinga yi mana sharing a group group kamar su Facebook, su WhatsApp, su Twitter, su Instagram. Duk dai wanda Allah ya sa kake yi, za ka iya yi mana sharing zuwa can. Insha Allahu. Sai a yi ƙoƙari. To shi dai wannan abunan ɗin da na kawo muku, sirrin da na kawo muku, kamar yadda kuka gan shi a rubuce, to shi wannan ba rubutawa ake ba, karantawa ne. Ga ta nan, li'ilafi ce ake yin ta. Ita yadda ake yin ta, tsari ne ga iyaye, ga iyalanka, matanka, ga iyaye dai, kuma dukiyarka. Insha Allahu shi wannan in dai har ka yi shi, to na rantse da Allah, na rantse da Allahn da ya busa min numfashi, ba wata masifa ko kuma wani wanda yake neman ya cutar da kai. Kai gidan naka ma, wallahi, wallahi gidan naka ma ba zai gan shi ba. Ba zai gan shi ba in dai da niyyar cutar da kai. Wai ko wala Allah 'yan fashi ne ko ɓarawo dai haka, ko wani ya zo da niyyar zai ma wani abu, in dai har kai ƙoƙari ka aikata wannan aiki, to wallahi, wallahi gidan ma ba zai gan shi ba, balle har ya samu damar ya ce zai zo ko ya cutar da kai, ko ya cutar da dukiyarka, ko ya cutar da 'ya'yanka, ko matarka, ko dai iyaye in dai kuna tare da su. To insha Allahu wannan laƙanin da ake yi da kuka gan shi na sakar muku shi, mu ma daga wajen kakanni muka same shi, kuma mun daɗe muna yi, kuma mun bayar shi sosai. To shine muka ce ya kamata mu sakar muku shi domin kuma ku ƙaru, duk da ma dai in kun ƙaru, mu ma dai mu muka ƙaru. Na san dai insha Allahu na fi ku ƙaruwa, tunda dai in na bar shi a wajena nan duniya zan bar shi, ba ai kaga ba zan tafi da shi lahira ba. To kin ga kuwa ai ni ne da ƙaruwa. Shi dai wannan magani yadda ake yin sa, li'ilafi ce. Yawwa, idan ka tashi za ka yi, za ka kalli alƙibla, ma'ana gabar kenan, amma sai ka rufe idonka ake yi. Za ka rufe idonka, za ka kalli alƙibla, ka ɗaga kanka sama, ka kalli sama, ka karanta li'ilafi ƙafa ɗaya ila akiriha har zuwa sura. Insha Allahu, har zuwa sura. In ka gama wannan, kar fa ka buɗe idon naka har sai ka gama, sai ka saukar da shi ka kalli alƙiblar. Kana tsaye, a tsaye ake yin ta, a tsaye, a tsaye ake yi a cikin gida kuma. A cikin gidan ake yi. In ka yi wannan, ka yi a sama ƙafa ɗaya, sai ka kalli gabar, ka yi ƙafa ɗaya, ka kalli yamma, ka kalli gabar ka yi ƙafa ɗaya, kudu ƙafa ɗaya, yamma ƙafa ɗaya, arewa ƙafa ɗaya, sannan ka dunkufa kanka shi ma ƙafa ɗaya. Na'am. In ka yi wannan, insha Allahu sai ka samu, sai ka yi addu'a.
Wallahi wallahi nake gaya ma ɗan uwana, in dai har ka samu ka yi wannan, to wallahi ba ɓarawo ba, ba kai mutum ma ya zo da niyyar kamar yadda ka rufe idonka ba ka ga komi ba, na rantse da Allah ba zai ga gidan ba ma, balantane har ya cutar da kai. Shi ne na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata 'yan uwana a samu kowa ya samu rabonsa. Kuma don Allah in mun ba ku aiki ku dage ku yi ƙoƙari ku dinga jarrabawa, ku yi ƙoƙari ku dinga jarrabawa, don Allah ku yi ƙoƙari. Mu buƙatar mu biyan buƙata. Ku dage ku dinga yi, za mu fi jin daɗi har a dinga ce mana an jarraba an ga alfanun abun, to shine za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Eh, mun gode da wannan gudunmawa da.